بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin ci gaba da karatunmu daga Ihya Ulumuddin lil Imam Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali. Mun karanta gwargwado abin da ya yi daga littafin Asraru Tahara, ko da yake da abuwa da dama da wannan littafi ya kunsa, to amma da yake dama a karatun namu bai assasu akan bin littafin kalma kalma ko babi babi ba. Karatun yana mai da hankali ne akan abin da shi al-Imam al-Ghazali ya nufa mafi muhimmanci daga cikin abubuwan da ya nufa a wannan littafi nasa, wato abin da ya shafi sirrin tsarkake batini ko sirrurrukan da suke kunshe da gyaran hali da tsarkake sirrin mutum tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ibadu da aka shar'anta wa bayi. A dalilin haka muke barin abu da yawa daga abubuwan da zahirin, wato fiƙihun zahiri ya riga ya kunshe su. Kuma kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya faɗa a cikin littafinsa cewa wato waɗannan abubuwa da dama da muke karanta su a cikin karatun fiƙihun zahiri abubuwa ne waɗanda a haƙiƙa ba mu buƙatuwa zuwa gare su, wato buƙatuwan mu zuwa gare su ya yi ƙaranci. Da dama daga cikin irin waɗannan abubuwan zaka samu buƙatuwan mu da su buƙatuwa ne karantacce. Za ga mutum ya karanta littafi, ya karanta dubban matsaloli da har ya rayu ya koma zuwa ga Allah ba zai taɓa buƙatuwa shi kanshi zuwa ga wannan matsalolin, ko masu buƙatuwa zuwa ga karatu gare shi ba za su buƙatu zuwa ga wannan matsalolin. A nan ina so in ɗan yi ta'aliki muhimmi akan da dama daga cikin malamai almajiran ilimi, musamman matasa da zaka samu sun mai da hankali ƙwarai wajen nakaltar littattafan da ake karantarwa a tsarin karatu na zaurukan ilimi, amma sai ka ga suna da ƙarancin fahimta abin da ya shafi fiƙihun buƙatun zamaninsu. Sun fahimci da kyau a kamar yadda muke yawan faɗi a zakka, yadda ake raba zakkar raƙumi, amma ba za su iya maka bayanin yadda ake raba zakkan shares ba. To lallai ya kamata almajiran ilimi su gane waɗancan malamai da suka wallafa waɗancan littafai sun wallafa su ne gwargwadon buƙatan mutanen zamaninsu. Su ma yanzu mutanen nasu zamanin suna da buƙatunsu. To ya kamata a mai da hankali wajen ƙara fahimtar fiƙihun zamani domin mutum ya zama wato faƙihi da gaske a cikin zamanin da yake rayuwa. Wannan babin da za mu ci gaba da magana shine babin sallah, ko ƙwace littafin sallah. Al-Imam al-Ghazali a cikin littafin sallah ya fara da mana nuni da muhimmancin sallah. Mun sani dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana as-salatu imaduddin faman tarakaha faqad hadama ad-din. Watan wannan sallan ita ce ginshikin addini, wanda duk ya barta ya rusa addini gaba ɗaya. Hadisi ganin ingantacce ya gaya mana farkon abin da ake dubawa a cikin aikin ɗan adam shine sallah. Idan ta cika to shikenan a aikinsa ya cika. Idan kuma aka samu ya wofintar da wani sashinta, to shi yoyuwan ya wofintar da abin da yake koma bayan sallah to shi ne mafi kusanci. Saboda haka sallah ba ƙaramin muhimmanci, ya ishe mu mu gane muhimmancin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma sallan yin ta kadai ba, a'a hadartanta cikin jama'a ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsoratar da wato wuta, wanda yake ya faɗa a hadisi ba mai azabtarwa da wuta sai mahaliccin wuta. To amma ya tsoratar da wuta cewa ya kusa ya yi umarni da sallah a tada ta, sannan shi ya tafi gidajen waɗanda suka zauna a gidajensu ba su fito masallaci ba, ya kunna wa gidajen wuta. To wannan yana nuna mana da girman matsayin sallah a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ishe mu mu gane matsayin sallah. Ita ce kaɗai ibadan da matukan ɗan adam yana cikin halinsa na riska. Allah subhanahu wa ta'ala babu wata darura da ta sa Allah ya ɗauke wa bawa sallah, komin wato tsoro har a cikin yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ga yana ga mana za darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun, sai ce an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala har a cikin yaƙi cewa yayi mu yi kasru, bai ce mu aje sallah kar ayi ba. Ga nan mun ga dai yanda aka koyar a halin yaƙi, ana tsakiyan yaƙi, amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni.
Da yin sallah. To haka kuma a halin rashin lafiya, mun sani komin tsananin rashin lafiya, matukan bawa yana da riska, to an yi mashi umarni da ya yi sallah a wannan yanayin da yake ciki, saboda ita ce ibadan da take sada bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma take tsarkake a sirrinsa, kuma take sada shi. Ya ishe mu dai mu sani sallan nan tsaraba ce ta tafiyan a urujin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa a makamai maɗaukaka wanda muka sani a cikin Isra'i da Mi'raji. Ba abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana tsaraba na wannan ganawan nasa na musamman da Allah subhanahu wataala sai wannan sallar da idan mutum ya tashi ya yi ta, to yana matsayin mai ganawa ne irin wancan ganawan da Allah subhanahu wataala, gwargwadon matsayin kowanne, wato shi bawa gwargwadon matsayinsa, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je ya yi Mi'raji a gwargwadon matsayinsa da Allah ne subhanahu wataala kaɗai ya sani. Kuma daga cikin alaman ɗaukaka na wannan ibadan, za ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana a bawa yana zama mafi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da yake halin sujada. Wato babu halin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bawa yana kusanci da Allah kamar lokacin da yake halin sujada, wanda yake akan ma kira sallan gaba ɗaya sujada, ko akan kira sujadan shi kansa da sallah. Dan haka dai yana nuna mana girma ga nan Allah ya gaya mana wasjud waqtarib, a gwargwadon yadda kake ƙara sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance babu abin da yake so yake zama sanyin idanunsa, kamar yadda ya zo a hadisi, an soyatar min ko an sanya min soyayyen daga duk hubbiba ilayya min dunyakum nisa'u wa tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Wato an sanya sanyin idaniyana a cikin sallah. Ita ce sanyin idaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce sanyin idaniyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya inganta a hadisi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iza hazabahu amrun faza'a ila salat. Idan wani abu ya taso, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake shiga cikinsa sai ya tashi ya kama sallah. Wannan sallah shine abin da zai kwantar da duk wani abu wanda yake na damuwa, ko duk abin da yake a wato na inda kamar ne da kai ya faru da mu, za mu iya cewa ne firgici. Allah Ubangiji ya azurta mu zama sallah qurrata ayin gare mu gaba ɗaya. A manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa wannan sallan tana da girma wajen kankara zunuban bayi, tana da matsayi mai girma wajen wato kankare dukkan laifuffukan da bawa yake yi. Ga hadisi na mun sani muttafaqun alaihi, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana mithlu salawatil hamsi ko mathalu salawatil hams ka mathali nahrin ghamrin bi babi ahadikum yaktahimu fihi kulla yawmin khamsa marrat ayubki dhalika min daranihi shay'a qala qalu la, haka zuwa ƙarshen hadisin. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wato kwatankwacin salloli guda biyar kwatankwacin wani a swimming pool ne a ƙofar gidan ɗayanku wanda yake shiga ya ninƙaye a ciki kullum sau biyar. Shin wannan, ya tambayi sahabbai, kuna ganin zai bar wani abu daga cikin datti na jikin mutum, ya bar wani datti a jikin mutum, mutumin da yake wanka ya ninƙaye sau biyar kullum a cikin swimming pool? Suka ce ba zai bari ba. Ya ce to haka ita ma salloli guda biyar ba su barin datti tare da mutum. Sannan abu na ƙarshe da nake so in ishara zuwa gare shi a muhimmancin sallah da munasabanta da ma'anan musulunci shine daurinta wajen haɗin kan al'umman musulmi, daurinta wajen tabbatar da jama'a, wato tarayyan jama'an al'umman musulmi a matsayinsu na jama'a, da kuma gudunmuwanta wajen haɗin kai. Mun sani sallah ita ce ibadan da ake kwatanta watan yin komai tare, yin komai tare. Ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ga mana inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu, haka zuwa ƙarshe. Wato an sanya liman ne dan a yi koyi da shi, duk abin da yayi wannan abin za mu yi, babu saɓani a tare da abin da liman yake yi, kuma ba za mu yi ba sai bayan liman ya yi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya tsoratar da mu ƙwarai da gaske ga wanda ya saba wa liman, yake cewa ba ɗayan ku baya jin tsoron idan yana saba wa liman, amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yamsakha Allahu ra'sahu ra'sa himarin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsoratar da mutumin da yake ɗago kai kafin liman, Allah subhanahu wataala ya share kansa, ya mayar da kansa kan jaki, wal iyadu billahi. Wato wannan ya danganta da yadda aka fahimta, sawa'un majazi ne na cewa na dakikanci ko hakika ne da ma'anansa kan jaki din. Wato dai tsoratarwa ne mai girma ga mutumin da yake sabawa jama'a ko yake sabawa liman a lokacin da ake sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.